Sheikh Muhammadu Amin ibn Muhammadu Mukhtar Ash-Shankiti a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, wato tafsirinsa da ya yi wajen fassara Alƙur'ani da Alƙur'ani, a ɗauko wata aya ta taimaka ma wata aya wajen fito da wannan aya fili da kuma abin da Allah ta'ala yake nufi. Ya zo fassara wannan aya, fa'iza ta tsaharna, idan matan suka yi tsarki bayan mace ta yi haila kwana 3 ko 4 ko 5 ko abin da ya sawwaka, idan mace ta yi tsarki, fa'atuhunna min haithu amarakumullah. Domin shine alaƙa mu da maganar. Ai kaga al'ada abu ne da mata suke yi, amma ta ina al'ada ke shafar maza? Al'ada tana shafan maza domin alaƙar da ke tsakanin namiji da mace, musamman wurin kwanciya. Sai aka ce idan suna wannan al'ada, wata cuta ce da take taruwa a mahaifar ɗiya mace, duk wata sai ta fito a matsayin tana zubar da jini saboda hikima ta Ubangiji. Jama'a, muna gane wannan hikima ta Ubangiji, sai ya sanya mata wannan jini. Wannan jini alkhairi ne ga ɗiya mace domin tana fitar da wannan cuta. Don haka Allah ya ce qul huwa adhan, ko wannan jini menene? Allah ta'ala ya ce wannan jinin cuta ne. A lokacin da suke fitar da wannan cuta, to suna buƙata a ba su wato lokaci. Za ka ga wata mace in tana al'ada sun kama fada da miji, ba ji ba gani, fada kullum, fada haka kawai, fada ai ta fada. To abin yana zuwa musu da abubuwa iri-iri. To idan mace tana wannan hali, fa'tazilun nisa fil mahid, sai ku yi nesa da mata a lokacin da suke cikin wannan haila. Wane irin nesa? Sai su Yahudawa suka kawo son zuciya: ka ɗauki matarka ka kai ta daji, kai mata bukka, ka aje ta, ba ta da amfani yanzu gare ka, amma lokacin da ta zama mace kuma sai ka dawo da ita. Kaga babu adalci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, isna'u kulla shay'in illa nikah. Ku zauna da matarka, ku yi fira da matarka, a ci abinci tare, a kwanta wuri ɗaya, a yi wasa da dariya, a yi rungume meniya, duk abin da za a yi na soyayya ci gaba da yi, amma ban da shi kar a wuce wannan a je zuwa ga kwanciya. Ashe kaga muna mu tsarin shine cikakken tsari wanda wannan zai rage mata fusata, zai rage mata damuwa, zai rage mata ganin an kyamace ta ko an kita. Wannan daga cikin hikimar musulunci wanda ya kawo. To shi Imamu Shankiti sai ce to nan da aka ce fa'atuhunna min haythu amarakumullah, ku zo wa matan ta inda Allah ya umarce ku. Ashe kenan ko da kwanciya za ka yi da mace, akwai umarnin Allah a kai, ba yadda ka ga dama za ka kwanta da ita ba. A'a, akwai umarni na Allah. Musamman na yi ishara da wani ƙaramin littafi da ake ce mishi Adabuz Zifaf. Shi ko so ake ango da ya aure sabo ya karanta shi, ko kafin ya yi aure amarya ta karanta, inda za a yi gamdakatar amarya ta karanta shi ta gane, ango ya karanta ya gane, to rayuwar aurensu za ta tafi lafiya lau. A lokacin da suka fara zamantakewar auren, a ce su hada da fannu ta'amul baina zaujaini, su karanta waɗannan littafai, zai taimaka musu sosai wajen gudanar da ainihin al'amura wanda ya dace. Ina ma da macen ta ƙara da littafin Sifatul Mu'mina as-Sadiqa. Duk wannan zai taimaka ne auren yayi daɗi. Jama'a, muna gane wannan? Kada soyayyar da aka yi ta takaita a waje, ya zama soyayyar ta isa cikin gida. Yadda ake yin ta a waje, soyayyar ta ɗore a me? A cikin gida, an ci gaba da yi. To tunda musulunci ya zo mana da ladubba, fa'atuhunna min haythu amarakumullah, sai shi malam ya ce lam yubayyin huna, a nan Allah bai yi bayani ba al-makan al-ma'mura bil ityani minhu. Allah bai ce mana wuri kaza ba, ya ce ku zo musu ta inda Allah ya yarje muku, ko ta inda Allah ya muku umarni. To ina ne yayi umarnin? Ko ba haka ba? Fa'atuhunna min haythu, ta inda Allah ya muku umarni, bai yi bayani ba anan. To ko me yasa? Ya ce al-mu'abbaru anhu bi lafzi haythu, inda aka yi bayani da haythu, mun san me haythu take nufi in aka magana larabci. Walakinahu bayyana anna al-murada bihi al-ityan fil qubul fi ayatayn. Sai dai Allah ya yi bayani a wasu surorin, wasu ayoyin daban, ba a nan ba. Shi yasa shi Alqur'ani ba za a zo a fassara gundarin bakinsa ba kamar yadda wasu ke tunani a wuce. Akwai buƙatar a tsaya, idan akwai wasu ayoyi dangogin waɗannan aya, a kawo su, su haɗe da wannan, su ƙarfafi wannan aya don fitar da ma'anar.
Ta yadda ko da za a gangara daga wannan ayar a je waɗancan, kai da ka ji ana bayani ka san wannan bayanin mun riga mun ji shi a baya, kuma zai karfafe ka ka gane na gaban, saboda kafin a je gaban kana da jari. Jama'a, mun gane wannan ko? Yawwa, don haka hakan yana da matukan muhimmanci don yana taimakawa wajen fahimta Alkur'ani. To sai ke ce akwai ayoyi guda biyu wanda suka yi bayani. Wa zalika huwa alqubulu, haka ne ko? Ihdahuma, ɗaya daga ciki, qauluhu ta'ala, faɗar Allah maɗaukaki, fa'atu harsakum anna shi'tum.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
To alhamdulillah, yanzu malam ya yi mana wani aiki. Ayar da za mu je gaba ita ya janyo mana don fassara wannan. Za mu kai kanta. Ya ce fa'atu harsakum, ku zo wa me gonarku. Wannan daga cikin kinaya, ku zo wa gonarku. Me yasa sai aka kira mace gona? Dalili, yadda kake zuwa kai shuka a gona ka fitar da me amfani, haka nan idan ka kusanci iyalinka kake haihuwar 'ya'ya. Ana gane wannan ko? Dukkanmu nan da muke zaune, ai ta wannan hanya aka same mu. Kuma akwai tunanin da ba zai zo mutum ba inda ya san abin da yake yi, ba zai zo mashi a zuciya ba ya riƙa tunanin ya aka yi aka haife shi da sauransu. Kaga wannan babu daidai a ciki, sai dai ya ga kansa shi kuma ya san yadda ya haifi ɗansa, to shi ma haka aka haife shi, kuma kowa haka aka haife shi, hatta annabawa da manzanni. Ana gane wannan? Hatta annabawa da manzanni. Sai Allah ta'ala ya kira shi gonakinku, sai Allah ya rufe magana. Kaga da aka ce gonakinku, to insha Allahu ana sa ran an gane, ba sai an yi shi baro baro ba. Ai wato li anna qawluhu fa'atu, fadarsa da ya ce ku zo ku zakkewa wato ainihin matanku, amrun bil itiyani, umarni ne cewa a zo wasu matan, bi ma'anar jima', ana nufin kwanciya ɗin nan. Wa qawluhu harthukum, da ya ce gonanku, yubayyinu anna al itiyana al ma'mura bihi, shi ko wannan gefen yana mana bayanin zuwa wa mata da ake umarni, inna ma huwa fi mahallil harthi, ana so ka zo wa mace ta inda ake ɗiga ɗa, ta inda ake ɗiga ɗa, inda ake dashi ko inda ake ainihin shuka, ya'ani bazar walad bin nutfa, inda ake shuka ɗa ta hanyar ainihin ɗigon maniyi ko. Asalin halittar mu Allah ya ta ne daga ƙasa, wannan shine asali. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci kakanmu Annabi Adam daga ƙasa, ai kowa ya san wannan. Har ma lokacin da aka tashi za a yi halittar, aka sa mala'ika Jibrilu ya damƙo ƙasa, kowane irin ƙasa ya haɗo a wuri guda ya kawo. To da ya je zai damƙi ƙasa, sai ji tana subhanallah, subhanallah. Ya koma ya ce wa Allah, ƙasa tana subhanallah. Shi ba bai iya damƙo ƙasa da take subhanallah. Ana gane wannan? Sai aka ce ina mala'ika mutuwa, je ka damƙo ƙasa. Ai ko duk wanda ya tana subhanallah haka zai damƙe ta. Wallahi a yau ko mun imanin ka, mala'ika mutuwa sai ya damƙe ka. Ko mun shaidan da mutum, ko mun imaninsa, shi haka yake. Ya ci gaba da damƙowa baka da ja da kowace kala, duk mun san wannan, kusan duk mun yi magana a baya. Da ya tattaro wannan ƙasa, malamai suka ce shi yasa a yau za ka ga mutum fari ya haifi ɗa baƙi, ko baƙi ya haifi ɗa fari. Ana ganewa? Allah yana halitta wadda ya so ta yadda ya so, haka Allah yake tsarinsa. Za ga mutum cikin 'ya'yanka kala kala, ba kalan su ɗaya ba, wani fari, wani baki, wani kaza. Yadda ƙasan nan ta saba, haka muke sabawa. Kaga mu ya nuna daga baƙar ƙasa aka yi mu, ko ba haka ba? Tun daga mu ne baƙaƙen fata a duniya. Don haka waɗanda suke jajaye daga farar ƙasa. Haka nan yanayin taurin ƙasar da aka yi mutum, yanayin taurin halinsa da yanayin taushin halinsa. Idan yanzu misali a ce irin Sayyidina Abubakar an yi shi daga ƙasa mai laushi laushi, da haka ga yanan da laushi laushi. Irin Sayyidina Umar an yi shi ɓangaren tauri, ai ko kaga me, haka yake da tauri, haka zaka zauna da shi, kuma zaune yake kan gaskiya duk da taurinsa, akan gaskiya yake. So ala ayi hal, me ake so a kawo? Asalin halittar mu ƙasa ne. Idan ƙasa ne, daga baya sai aka juyar da halittar mu ta koma mai ɗigon maniyi. Ɗigon maniyin nan yana cikin mace, ana nan zai koma gudan jini, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Ɗayan ku ana tattara halittar shi a cikin cikin mahaifiyarsa 40 yawman nutfatan, kwana 40 yana maniyi. Maniyi ne a ajiye a wurin har kwana 40. Idan ya cika kwana 40, thumma yakunu alaqatan mithla zalik, sai ya zama gudan jini na mithla zalik na kwana 40. Yana nan gudan jini kwana 40, mun samu kwana nawa? 80 kenan ko? Thumma yakunu mudgatan mithla zalik, sannan ya zamanto gudan jini kwana 40, gudan jini na kwana 40. Yanzu an samu kwana nawa? 120. To daga wannan kwana 120 an samu wata nawa? Wata 4 kenan. A lokacin ne mala'ika yake zuwa a fitar da siffofi, a fidda hannu, a fidda fuska, a fidda thumma yakunu mudgatan mithla zalika, thumma yursalu ilayhi al-malaku fa yunfakhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Duk haka za a yi. Don haka malamai suke cewa daga wata ukun nan abin da ya yi baya, wata 4, jazakallahu khair, daga wata 4, to ana son in ciki ya kai wata 4, ko da da lalura ba aka so a taba shi ba. Amma kamar mai lalura, misali wadda take da lalura ko wani dalili yakan sa daga wata 4 na zuwa baya za a iya cewa za a iya cire cikin. Amma ya riga ciki ya zama mutum, har an hura masa rai, to kaga ya koma kisan kai. Ana ganewa? Akwai dalilai da yake zuwa likitoci su ba da fatawa, tunda su ne ahlul fanni. Allah kuma ya ce fasalu ahlal zikiri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi ma abota sani ba ku sani ba. Likitocin su za su ba da cewa eh, lalle matan nan idan ba a cire cikin nan ba tana cikin hadari. Shi ma likita malamai suka ce yana da sharadi ya zama yana tsoron Allah, ba ya faɗi haka ba ne dan goya wa turawa baya kada a tara 'ya'ya da yawa. A'a, ya faɗi haka tsakaninsa ga Allah. Jama'a muna gane wannan? Ya faɗi cikin tsoron Allah cewa lalle matan nan rayuwarta na cikin haɗari, don haka za a iya wato kuɓutar da ita ta hanyar cire cikin. To sai malamai su kuma a dawo gunsu, to yanzu a iya cirewa? Sai a duba a ga mudda kwanan cikin nawa kaza, to a iya cirewa, to a cire. Jama'a muna gane wannan? Kaga ilimin likitanci da ilimin addini sun haɗu sun ba da abu guda, shine sun ce cire gaba ɗaya. Wannan ya ba da fatawa ta fiskar addini, wannan ya ba da fatawa ta fiskar ilimin mai likitanci. Jama'a muna gane wannan? Su wannan halittar mu ta koma nutufa. Wannan maniyin wanda Allah ta'ala ya ce ya khruju min baini sulbi wa tara'i, yana fita ne tsakanin mai asul, gadon baya. Ana gane wannan ko? Asalinsa daga ainihin gadon baya, wato daga nan zai tsatso. Ba wai akwai wani wuri ba ne a jikin mutum da mani yake tattare, a'a, Allah yake tattaro shi sai zo ya kawo shi. Jama'a muna gane wannan? Daga ƙarshe idan ya haɗu, to daga nan sai a samar da mutum. Mun karanta hadisin Muslim da ku a nan miraran wata kararan, wanda aka zo a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙure, ko ya ake samun haihuwa ɗa ya zama ɗa namiji ko a samu ɗiya mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani cewa idan aka samu wannan ya riga ko wannan ya riga, sai a zama ɗa namiji ko a zama ɗiya mace, amma da izinin wa? Da izinin Allah, sai idan Allah ta'ala ya yarda. To me malam yake nuna mana a nan? Yace inna ma huwa, yadda magana take, wato fi mahallil harthi, wato mahallin inda ake noma, ya'ani bazaral waladi bin nutfa, ta inda ake shuka ɗa ta hanyar maniyi. Wa zalika huwal qubulu, wato shine gaban mace, duna dubur, banda dubura. Ana ganewa? Shine gaban mace banda bayanta. Eh, kama la yakhfa, wanda abu ne ba boyayye ba. Li'anna dubura laysa mahallu badhrin lil auladi, domin kwanciya a dubura, ita dubura ba wuri bace da ake shuka 'ya'ya. Ba yadda za a ce mutum ya sanya maniyi a dubura an ɗauki ciki, saboda shi ciki da ake ɗauka daga ainihin gaban mace, akwai inda maniyin zai wuce kai tsaye zuwa ga mahaifanta. Wannan tsari ne na Allah. Wato wannan kaɗai ya isa ka gane girman Allah, yanda Allah ya connecting zai wuce kai tsaye zuwa ga mahaifarta. Masana suka ce ƙwayar haihuwar ɗaruruwa ce ko dubbai ne. Idan Allah na so a haifi ɗan ɗaya, duk sai a kashe sauran, sai ɗaya ya tsira, sai ɗayan nan ya zama ɗa. Idan za a haifi 'yan biyu haka, in za a haifi 'yan huɗu haka, in za a haifi 'yan takwas haka, in za a haifi 'yan 12 haka. Kun ga duk ana haihuwa a wannan zamanin, saboda akwai abubuwa na labarai a ce an haifi 'ya'ya 12 lokaci guda. Ko ga mace nan da aka nuna abin da nasu duk kun gani a jarida kwanan baya, 'ya'ya 12 lokaci ɗaya. Wato idan mutum yana wa Allah shishigi akan iliminsa, Allah yana da hanyoyi da yake mana wa'azi, amma sai Allah ya ce wa ma ya aqiluha illa alimun, ba mai gane wa'azin Allah sai masana. Ba kowa yake gane in Allah yana ja mana kunne, ba kowa yake ganewa ba. Mutum ne an riga an tsorata shi, idan ya haifi ɗa ɗaya Sai bayan shekara 5 ya haifi ɗa ɗaya, shekara 5 ya haifi ɗa ɗaya, kafin nan ya samu mukami, kafin nan ya samu kaza, duk dai dubaru iri iri ana kawowa. Shin don Allah ka bani labari, idan matar ta tashi lokaci ɗaya ta haifi 'yan huɗu, shin kashe uku za ka yi? Ba ga na yi sharing wata mata a shafina na Facebook wanda ta haifi 'ya'ya huɗu, kuma na yi wani rubutu. Daga cikin tambayar da na yi, shin yanzu wannan mijin tun da bai shirya ciyar da 'ya'ya huɗu ba, bai yi planning ba, bai yi planning ba, Allah kuma ya kawo hudun bai shawara da shi ba, yanzu ya za a yi da waɗannan 'ya'ya? Me ya shawara da za ku bashi? Shin ya kashe su ko ku a'a ya ba su? Yanzu dai Allah ya bashi huɗu, shi kuma bai shirya karɓar huɗu ba, dan ba su shawara da Allah zai bashi huɗu ba, amma ya ɗauka ya bashi lokaci guda. Yanzu ya zai yi? Ashe kaga wani ya zo yana tsorata kai, yana baka wasu maganganu, tunani ne na Yahudu, ba tunani ne daidai da musulunci ba. Kaga wannan wa'azi ne gare mu. Ga wadda ta haifi bakwai lokaci guda, ga wadda ta haifi takwas lokaci guda, diya kake so a yi? Ya za a yi da su? Da ake haihuwa yan biyu fa, akwai wanda ya taba zuwa kusa da matar shi ya kwanta da ita ya ce ki haifi yan biyu? Akwai? Bai isa ba. Tsari ne nawa? Tsari ne na Ubangiji. Sai bayan wata 4 an je asibiti an yi scanning, sai a ce yan biyu ne fa. Ah, congratulations. Ko ba ka isa ba, yan biyu ne, yan biyu ne. Ƙarshe kila ya fara tsarin yan ɗaya, yana ajiye komi na mutum guda, to yanzu ya zama mutum biyu ne. Wallahi yadda Allah ya bashi yan biyun nan bai shawara da shi ba, haka zai rufa masa asiri ba tare da ya shawara da kowa ba. Saboda Allah ta'ala ce wa ma min dabbatin fil ardi, sai ya ce me?
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Sai ya ce Allah ta'ala ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata rai a bayan ƙasa face arzikinta yana wurin Allah. Ana ganewa? Face arzikinta yana wurin Allah. A wani gidan yaron da aka haifa na 25 ko na 30 shi yake zuwa ya zama wani irin mai kuɗi na a faɗa a duniya. Kaga da yana cikin waɗanda in an ce a zauna yara uku, to yana cikin duk wanda za a yi ta zubarwa a kwata. Kuna ganewa? Yana cikin wanda za a zubar a kwata da sunan cewa kar a tara 'ya'ya. Na yi mana wannan bayanin miraran wata kararan. Yawa ba matsala ba ne, population ba matsala ba ne. A ina matsala take? Rashin tarbiyya. Ita ko rashin tarbiyya, ko yaro ɗaya ka haifa ka ƙi ka tsawata masa, ai ka zama ka sama mutane matsala. Yaro ɗaya ka haife shi ka ƙi tsawata mishi, matsala ce kake kawo mana. Duk wani abin da ka karanta na economic, duk wani abin da ka karanta, to duka dai yana sallamawa ne ga Alkur'ani. Ba gaban Ƙur'ani yake ba, baya yake. Idan ilimin ka ya ci karo da Ƙur'ani, kai za ka sauka daga ilimin ka ka ba Alkur'ani. Ko me ka karanta, kowane irin sani gare ka, ilimin ka dole zai dawo Alkur'ani. Don masana ilimin yanayi su ce yau za a yi ruwa, sai a zo ba a yi ruwan ba. Yanzu addini ne ya bi ka ko kai za ka dawo ka bi shi? Ka ce za a yi ruwa kuma ba a yi ruwan ba, sai ka koma ka ce dama Allah ta'ala ya ce wala taqulanna li shay'in inni kaza kaza, duk gashi shikenan.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
Jazakallahu khaira. Wannan insha Allah ɗin nan in ka saba da ita, hatta ma maganganunka zaka zama akwai tsari a ciki. Allah ne yake yin abubuwan nan jama'a, ba mutum ba ne. Mu yadda da wannan, babu wata rai a bayan ƙasa face arzikin mutum yana hannuwa, yana hannun Allah. Wannan matsala da kuke gani na yawa ko kuma abin nan, yanzu da yawa za ka ga yara sun zama mana alaƙaƙai. Ɗazu-ɗazun nan ina karatu bayan azahar, sai na ji wata na ihu bayan windo na. Da na buɗe windo sai na ga hankalinta a tashi, ta sake yin cikin. Ina ta tambayanta, ba musulma ba ce, ya aka yi? Ashe yaranmu ne, yaran Hausawa, Hausa Fulani, suka fisge mata waya suka gudu, suka ƙwace jaka, suka ƙwace waya, suka gudu. Yaranmu na Hausawa. Kwanan baya ina jin anan ne mana wannan karatun, mun koma gida tare da Malam Alaramma, muka tadda yara guda biyu. Farko dai mun tadda wani ana dukan shi. Na yi ƙoƙarin kwaci yaron na, wasu na ce mun ka ja baya ba ruwanka. Kaga in ka ja ana faɗa haka, kama ana iya haɗawa da kai. To yaron nan, dalilin wannan tattauna da muke, Allah ya taimaka shi wannan ya kubce ya gudu.
Da muka ƙara haurowa sama kaɗan, sai muga ashe ba ɗaya ake duka ba, biyu ne. Shi ma ga wani nan ana duka, mai sara yana sara. Yaranmu ne na Hausa Fulani, su aikinsu shine in magariba ta yi su riƙa fisge waya hannun mutane. Allah shirya, Allah shirya mana zuri'a. Suna fisge wayan mutane su gudu. To yanzu wannan yaron da aka bubuge shi, kama ya ƙulun cewa daga baya an ɗauke shi a jina-jinan da suka yi mashi. Tsawatawa muke amma ba su saurare mu ba saboda rai ya ɓaci, kuma ba mutanen mu ba ne ke dukan, waɗancan ne. Kaga idan ka zo kana kare abin da za su ga kana kare shi dan addinin ku ɗaya, ana ganewa, haka za su ce. So don haka aka ɗauke shi jina-jina kai shi wurin 'yan sanda, suka ce kafin gari ya waye ya mutu. Yanzu wace riba iyayensa suka ci? Eh, babu riba, babu alkhairi. Dole mu gaya wa kanmu gaskiya. A duk garin nawa kake gani da buhu yana bola? Ba ɗan Bahaushe ba? Ya wannan bola bola da ake, ka ga mutum da buhun bola. Wannan masu bolan fa, in suka ga abin nan ɗin gidanka za su fisge abin nan gulob ko duk za su fisge abin amfani, cirewa za su iri-iri. Misali, magana ce ta zo akan wannan gaba, za su cire su tafi abinsu. Yara ne, akwai iyayensu, ko ba haka ba? Shi yasa ake son gwamnati ta zama gwamnati da gaske. Shi yasa sauƙi sanyi kaɗai bai tafiyar da al'umma, kuma zafi kaɗai bai tafiyar da al'umma, sai an haɗa mai linan wa shiddatan, sai an haɗa duka kowane. Akwai inda zai aiki, akwai nasiha, akwai kuma mai inda za a saka ƙarfi. Ka ji irin wannan abu yau yau ɗin nan, wannan ƙwacen waya, wannan abin da kake gani na yara masu riƙe buhun nan, yaranmu ne, yaranmu ne. Ba yawansu ya kawo haka ba, lalacewa iyayensu. Akwai waɗanda za a gani a garin nan, mutum ya fito daga ƙauye ya zo Abuja, yana da yara, bai iya biya musu islamiyya ko bai iya biya musu boko. Akwai wanda sai da ne magana da shi, na ce in dai rufin asiri ne Allah ya maka, ka biya wa 'ya'yanka islamiyya, ka biya wa 'ya'yanka boko, baka san yadda rayuwa za ta kasance nan gaba ba, kuma baka san su waye yaran nan ba. Matukar baka yi haka ba, ka zalunce su, da baka haife su ba, da baka haife su ba. Wato su a gurinsu ba su san amfanin ilimi ba, ba su san amfanin ilimi a wajen yaro ba. Don haka za a ga yara wani gari ya waye ya tafi tallan fiye wata, wani ya tafi bola bola, wani ya tafi itace a daji. Yaranmu ne. Dole a samu tsari na wayar da kan mutane, a samu tsari na doka. Idan aka ga yaro yana yawo, hatta masu bara ɗin nan, ai dole yaron nan yana da uba ko? A nemi yaron, a nemi waye uban, a ce yanzu wannan yaron da ka sako shi yana yawo yana bara da kwano, don Allah wa ka aika ma waye ciyar maka? Titi ko? Titi ya ciyar maka. Haka kuka yi da Ubangiji? Haka kuka yi da Allah cewa ka haifi ɗa titi ya ciyar maka? Kun yi haka da Ubangiji? Yaranka ko sun kai 100, ka shirya ciyar da su ka gani, Allah ta'ala zai rufa ma asiri ka ciyar da su. Jama'a, muna gane wannan? Ko sun kai 100, ko sun kai 100, amma wasu niyyar ce babu, ba za su yi ba ne. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka ya ku yan uwa, wato yake cewa wato li'anna ad-dubur ko laysa mahallu bathr lil auladi kama huwa daruri, kamar da yake abu ne sananne. To wancan abu ɗaya kenan. Abu na farko shine ku zo wa matanku, wato ku zo wa gonakinku ta inda kuka so. Wannan bayani ya gabata dangane da ina ne aka umarni a zo mace ta nan. Sai aya ta biyu inda Allah ya ce fal'ana bashiruhunna wa batagu ma kataballahu lakum.
فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم.
Allah ta'ala ce fal'ana, yanzu dai an baku dama. Ana magana akan azumi ko? Da in kana azumi baka kusanta iyali da safe da rana ko da daddare. So daga baya sai Allah ya sauƙi, idan an wuni babu kusanta iyali, da daddare za a iya kusanta. Fal'ana sai ce me? Bashiruhunna. Menene mahallu shahid? Wa bata goma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta maku, ku nemi abin da Allah ya kaddara muku na 'ya'ya, bi ma'ana ku kusanci iyalinku don neman haihuwa. Haihuwa tana da matukan muhimmanci, don haka Annabi Zakariya ya ta roƙon Allah ya bashi mai haihuwa ko? Me yasa? Domin ɗansa ya ɗora a inda ya aje wajen wa'azi. Annabi Zakariya yana son Allah ya bashi haihuwa domin ɗansa ya ɗora a inda ya tsaya.
Asali dalilin da yasa ake haihuwa ma da yawan mu ka ce mun jahilce shi. Dalilin haihuwa ba ka haifi ɗa ba ne don ya girma ya baka kuɗi, ka haife shi ne don ya ci gaba da bauta Allah. Idan aka yi sa'a ya samu kuɗi har ya taimake ka, wannan shi ake ce ma riba ƙafa. Suka ce wai kura ta taka kwaɗo ko? Ai ba shi ta fito nema ba, eh, ko ba haka ba? Ba shi fito da ita ba, kawai shi ta ɗan karo da shi ne, ta ɗan loma da shi. Jama'a, muna gane karatu? Asali ka haifi ɗanka ne don ya bauta wa Allah, don ya zama bawa gawa ga Allah. Jama'a, muna gane wannan? Idan aka samu wani abu ya ƙaru, to ba shi ne asali ba. Don haka ku nemi abin da Allah ya kaddara muku na 'ya'ya. Li'anna al-murada bima kataba Allahu lakum alwalad, abin da ake nufi shine ɗa. Ala qaulil jamhur, magana ta mafi rinjayen malamai. Wa huwa ikhtiyar Ibn Jarir, wa qad naqalahu an Ibn Abbas. Shi ma Ibn Jarir ya ɗauko wannan magana daga Abdullahi dan Abbas. Wa ma'lumun, malai ce abu ne sananne, annabtiga alwalad, neman ɗa, inna ma huwa bil jima'i fil qubul, ana neman ɗa ne ta hanyar yin jima'i, wato kwanciya ta gaban mace. Fal qubulu idan huwa al ma'muru bil mubasharati fihi, kenan gaba shine inda aka yi umarni cewa a kusanci mace ta nan. Bi ma'anar jima'a, ana nufin kwanciya. Fa yakunu ma'anar aya, abin da aya take nufi yanzu kenan, fal'ana bashiruhunna, yanzu an yadda ku kusanci matan, ku ainihin kwanta da su. Waltakun tilkal mubasharatu fi mahall ibtiga alwalad, idan za ku kwanta da matan ya zama ta inda ake neman ɗa, ba ta inda ka ga dama ba. Ana ganewa? Ba ta inda ka ga dama ba. Abubuwan da Turawa suke ƙoƙari su ɗora duniya a kai, ana ganewa, su ɗora duniya a kai, bai wuce luwaɗi ba, bai wuce luwaɗi ba. A yi da maza, a koma a yi da mata, bai wuce haka ba. Duk abin da kaga Allah ya hana abu ne mai muni. Ana ganewa? Abu ne mai muni. Shi yasa luwaɗi yana daga cikin abin da ke fusata Allah, yana fusata Allah. Da Allah ya tashi hukunta masu jima'i, ai kaga upside down ya musu. Haka aka yi wa garin, aka yi juyin masa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lutin faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. Wanda kuka samu yana aikata mutanen aikin mutanen Annabi Lutu, ku kashe mai yi da wanda aka yi da shi, duk sun zama annoba. Wanda yake yi da wanda ake yi da shi sun zama annoba. Da za a samu wani mutum ya je yana lalata da akuya ko tunkiya, za a kashe shi, a kashe tunkiyar. Ana ganewa? Shine hukuncin. Kuma wannan shi zai taimaka wajen rage miyagun ciwuka. Rashin bin shari'ar Allah shi yasa ciwo ya mana yawa iri-iri. Kullum ba ana gano miyagun ciwuka ba ta hanyar yin abin da Allah bai so ne. Daga cikin abin da ke yada ciwo akwai kwanciya da mace ta dubura, akwai bin namiji ta dubura, yana yada miyagun ciwuka wanda ba a ma san kan gadonsu ba. Allah ya tsare mu. Da haka yake cewa walta kullum al-mubasharatu fi mahalli ibtiga alwal alladhi huwa al-qubulu duna ghairihi, wanda shine gaba man da wani sa, bi dalili qawlihi ta'ala wa batagu ma kataballahu lakum, ya'ni alwalad. Wa yattadhihu laka min hadha al-ma'ana qawluhu ta'ala, zai bayyana gare ka daga wannan ma'ana ka gane faɗin Allah ta'ala da ya ce anna shi'tum, ta inda kuka so, ya'ani an yakuna al-ityanu fi mahalli al-harthi, ya zama zo wa macen ka zo mata ne inda za a ɗiga ainihin ɗa, ala ayyati halatin sha'ar rajul, ta yadda kake so, yadda kake so an baka dama ka kwanta da matarka ta yadda kake so, amma ya zama duk yadda zaka zagayo gaba zaka tunkara. Mun fahimta? Duk ta wani dubara da zaka yi, idan ma ka iya dubara da ta kai kala 100 duk ka yi, amma ka ƙare a gaba, kar ka biyo ta inda ba gaba ba. Jama'a, muna gane wannan? Wannan shine tsari da Allah ya tsara, domin Allah ya sanya wannan hanya ita kaɗai ce hanyar da ake samun haihuwa. Duk da yau binciken zamani ya kawo mu, malamai sun ba da fatawa halacci idan mutum ya kasa kwanciya da mace ya haihu ta hanyar samun ciki, za a iya ɗiban maniyin sa, ɗibi maniyin ta a sa a kwalba har ya zama ɗa. Ana yin wannan ko? To abubuwa ne na zamani. Wannan yana ana yi ne dama ga wanda gazawa ta same su. Akwai wanda bai iya kwanciya da mace a samu ciki, to sai a biyo mashi ta wannan hanya. Eh, kuma an tambayi malamai da likitoci akan haka, sun ba da daman cewa ana iya. Ya'ani an yakuna al-ityanu fi mahallil Harith, wannan mun karanta. Sawa'un kanat al-mar'atu mustalqiyatan, ko mace ta zama ta kifa ciki, wato ya zama ta yi rigingine, Aw barikatan, ko ta kifa ciki, aw ala jambin, ko ta zauna a kwiɓinta. Ko ta ina mutum zai kwanta da mace, ko dai ta yi rigingine, ko ta kifa ciki, ko ta yi, me ake cewa, wato kai ce a kwiɓi kenan. Yu'ayyidu hadha ma rawahu shaykhani, abin da yake ƙarfafa wannan ma'ana, hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi, Jabir dan Abdullahi, yace kanat yahudu taqulu, Yahudawa suna cewa idza jama'aha min wara'iha ja alwaladu ahwalu. Idan namiji ya kwanta da matar shi ta baya, duk da gabanta ya nufa a wajen kwanciya, gabanta ya nufa, amma ta baya ya zo mata, ana ganewa? To za a su a fahimta ko a faɗan Yahudawa, ɗan zai zo, suka ce mara hankali, ko ya zo a juye, kaga yaro ya zo wani iri. Kaga akan haifi ɗa wani iri ai, ya zama ba wato ba normal mutum ba, yaron zai zo da matsala. To magana ce na dunkule ta, na san ku manya kun gane. To daga nan sai Allah ya saukar da wannan aya: nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Matanku gonaki ne gare ku, ku zo matanku yadda kuke so. Bi ma'ana, ko ta yaya kana iya kwanciya da matarka, ko dai rigingine, ko a kife, ko a kwibi, duk yadda aka yi, duk wani tsari da kaso za ka iya yi domin biya wa junanku buƙata, wannan ya halatta, ana iya yi, da sharaɗin cewa gabanta za a nufa, ba bayanta za a bi ba. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 4528. Fa zahara min hadha anna Jabir radiyallahu anhu, yana bayyana daga wannan cewa Jabir, Allah ya kara masa yadda, yara anna ma'anar aya, shi kansa yana fahimtar ma'anar wannan aya, fa'atuhunna fil qubuli, ku zo wa matanku ta gaba. Ai an gane ta gaba. Ku zo wa matanku ta gaba, ala ayyati halatin shi'tum, ko ta yaya kuka so, in dai gaban kuka nufa, to koya kuka so, walau kana min wara'iha, ko da ta bayanta ne. Ku manta da maganar Yahudawa, ba gaskiya suka faɗi ba. Ko da ta bayanta ne, amma ya zama cewa ba bayan ka nufa ba, gabanta ka nufa wajen kwanciya. Imam al-Qasimi, Allah ya masa rahama, a cikin Mahasinu Ta'wil da yake bayani kan wannan aya, wa yas'alunaka anil mahid, duk abin da ya kai ga wannan magana, ba ana magana kan haila ba ne? Yace haila huwa damul khariju minar rahim, wani jini ne da yake fita daga mahaifar ɗiya mace, ala wajhi makhsusin, fita na musamman. Wani jini ne da yake fita a mahaifar mace, fita na musamman, fi waqatin makhsusin, lokaci na musamman, fita na musamman, lokaci na musamman. Ana ganewa? Zai samu lokaci a ce to mace ma takan yi recording ta gane lokacin da take al'ada. Wata ta san cewa daga wata ya kai 25 za ta ga al'adanta. Ana ganewa? Ta riƙe lokacin, ta sani. So za ga ta yi shirye-shirye, ta nemi abin da za ta ɗan saka a gabanta domin kariya da sauransu. Wasu mata sukan yi haka, musamman gwargwadon ilimin mace. Wasu miyal haida aidan, an kira shi haila, ana kiran shi haila, ana kiran shi almahidu, ana kiransa alhaidu. Hal yusabbibu wa yaqtadi mujanabata mar'atu? Shin wannan jini yana sa ka nisanci matar da ta gan shi? Ana gane wannan ko? Yana sa ka nisanci mace ko ka ainihin nesa da ita? Kul, ka gaya musu, huwa za, Allah ya ce jinin nan cuta ne. Ai alhaidu shay'un yastaqdhiru, abu ne na ƙazanta. Jinin haila za ga yana da ƙarni, kuma Annabi ya ce damun aswadun yu'rafu, jini ne baki, ana ma gane shi, wato ya saba da normal jini, baki ne shi, damun aswadu. Ka ga idan manzon Allah ya ba da definition an gama. Ya ce jinin haila damun aswad, jini ne baki, yu'rafu, ana gane shi, yana da wari. Idan ya zo karewa kuma za a ga mace tana ganin farin ruwa kamar ruwan kabewa yana fita daga gabanta. Wannan daga cikin hanyoyin da ya zo ƙarshe kenan. Wani lokaci kuma da mace ke gane cewa ta zo ƙarshen haila, za ta ga gabanta ya bushe. Malamanmu na shari'a, malaman fiqihu, Allah ya saka musu alkhairi, suka ce aljufuf wal qassatul bayda, ko duka dai sun ba da alamomi, daga ciki akwai wannan. Wa yu'dhi man yaqrabuhu, jinin haila yana cutar da wanda ya kusance shi. Duk wanda ya kusanci jinin haila, da yawan cututtukan maza a yau wanda za ga namiji ya samu cuta, gabansa ya samu matsala, to ta hanya biyu ne. Mafi yawan cutar namiji ta hanya biyu ne, wanda ku tambayi likitoci na ɓangaren musulunci za su gaya muku wannan. Hanya ta farko shine istimna'i. Istimna'i, mutum kamar matasa, musamman ku matasa, mutum ya balaga Maimakon ya yi haƙuri har Allah ya kai shi lokacin da zai yi aure, sai ya riƙa zuwa yana wasa da gaban mani yana zuba. To wannan yana haifar ma mutum matsala sosai, sanyi ya kama shi da cututtukan da bai iya biya wa matarsa buƙata lokacin da ya aure. Mugun abu ne, yana da illa sosai istimna'i, kuma dai haramun. Ana ganewa? Biyan buƙata ta wata hanya, a yi haƙuri a yi aure. Shi yasa ake so yara in sun shekara 20 zuwa da ɗaya da biyu, in dai ba rashin hali ba, kar a wuce 25 ba aurar da su ba maza ɗin. Su ma matan zuwa 10 inda hali a aurar da su. Karatu kuma ta ci gaba a ɗakinta, haka ya kamata. Ba laifi ta ci gaba a ɗakinta. Akwai wani ɗan uwa da na sani, ɗan boko ne babba, shi za ka auri ɗiyarsa shekara 13 ma zai auren maka, amma da sharaɗi za ci gaba da makaranta, kuma zai gaya maka ni zan biya makarantar. Ka yadda a yawurin, baka yadda ba zai kawo maka takarda ka sa hannu. Ai almuslimuna ala shurutihim. Ana gane wannan ko? Zai gaya maka wannan yarinya shekara 13 zo ka aura. Da haka yaransa ƙanana ya aurar da su, haka yake yi. Amma kuma duka suna gamawa. Na san karanci karamar ciki har masters ta yi. Kaga ko ai an yi karatu ko an kai matakin da ya kamata. Ya dai mace a ce ta yi masters, ai ta yi karatu gwargwado, masha Allah. Haka yake yi. Kuma shi dole ne ya shi ta karatun addini, sai ka yadda cewa za ta islamiyya. Idan baka yadda za ta islamiyya ba, yadda ba auren. Ko ka ce za ka koya mata gida, zai ce a'a, sai idan za ta islamiyya. Wannan duk sharuɗa ne za mu yi. In ba a yadda ba to sai dai abu auren. Wani abin ba tsanani ba ne, mutane da yawa ne suke janyo mutum ya yi haka. Da yawa ba sa aurar da 'ya'yansa da wuri ne saboda karatu. Ina ga shi ne hujja ai. To da muna da makarantu na musulunci wanda ke da tsari, ba wanda zai hana matar shi zuwa. In yanzu na san akwai makaranta mata zalla, kuma akwai security da matarka za ta iya zuwa ta dawo ba tare da mutuncin ta ya taɓu ba, mi ke hana in bar matata ta je ta karatu ta ƙara ilimi? Ina amfanin jahilci? Ai bai da amfani. Jama'a kuna fahimta wannan? Wato musulunci baya faɗa da ilimi kowane iri, kuma idan an yi shi ana amfanuwa. Ana gane wannan ko? So na faɗa mana illa ta ɗaya daga cikin cututtukan maza. Illa ta biyu banda istimna'i, sai wannan illa ta kwanciya da mace lokacin da take haila. Duk mutumin da yake karambani ya kwanta da mace tana jinin haila, to lalle ciwo zai kama shi ya rasa yadda zai yi. Wasu ma gabansu yakan gutsire, ko iya inda aka yi musu shayi ya gutsire, ciwo ya kama shi, ai ta wahala. Sannan mutum gaban shi zai ta kaikayi. Wannan ba daidai ba ne. Idan Allah ya hana abu, ya hana ne don maslaha, don amfaninmu. Ana ganewa? In ya ga za mu cutatu sai ya hana mu. To kaga sai mu bari. Allah ya ba mu iko mu bari. So wannan kenan. Jabir dan Abdullahi, wannan shine abin da ya kawo dangane da wancan bayani. Nan kuma aka ce huwa adhan, wato haila, yastaqdhiru ko yustaqdharu yu'dhi man yaqrabuhu nafaratan wa karahatan lahu. Sai Allah ta'ala ya ce fa'tazilun nisa fil mahid, ay fajtanibu mujama'atahunna, ku nisaci kwanciya da mace a lokacin da take haila. Yake cewa qala Raghib al-Asfahani fi qawlihi ta'ala huwa adhan, ya ce tanbihun ala anna al-aqla yaqtadi tajannubuhu. Wato hankali ya gwada maka a hankalce ka nisanci me? Jinin haila, ka nisace shi. Eh, shi yasa environment na musulmi ya fi tsafta akan na arna. Mace tana haila tana jefar da abin da ta yi haila, ko ina za ka gan shi a bola da sauransu, ba daidai ba ne. Har yanzu akwai cuta a jikin jinin, ko da kuwa an riga an cire anyar. Mata su san inda za su riƙa yadda abin da suka yi haila, ba ko ina ake jefar da shi ba. Alhaidu adhan wa kullu adhan mutahashan minhu. Shi dai haila cuta ce, cuta ko ana ainihin nisantanta ne. Walamma kana al-insanu qad yatahammalu al-adha, mutum yana iya haƙuri ya ɗauki cuta ɗin duk da haka, wala yarahu muharraman, bai ganin cewa haramun ne. A ai tunda ba haram ba ne, cuta ce kawai, ba damuwa, bari kawai in yi. Eh, sarraha bi tahrimihi, sai Allah ya faɗa ƙarara ya ce haram ne. Ko da kana so ka yi din, Allah ya ce bai yadda ba. Fa'tazilun nisaa fil mahid, ku nisanci mata a wurin haila. An samu hadithin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, Ummul mu'minin Aisha matan manzon Allah, take cewa kuntu ashrabu wa ana ha'id, nakan sha abin sha ina haila, wa unawiluhu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, in na sha ruwa ko na sha wani abu kace ko madara, ta sha sai ta ba annabi saboda soyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa bakinsa a inda ta sa bakinta. Kaga duk wanda ya ga kana kyamashi, mace ta sha abu ta baka sai ka share da hannu ko kai, kaga kyamarta kake. Ana ganewa? Yana daga cikin abin da yake ƙara soyayya, idan matarka Ta ci abu a cokali, kai ma ta sa maka a baki. Ta ci rabi, rabin da ya rage ta sa ma a baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haka da matansa. Shi yasa na ce ba wanda ya kai annabi iya soyayya. Su kuma ustazai ba wanda ya kai su iya soyayya bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ko sun dosano ne daga annabi. Ana ganewa? Su suka karanta tarihin rayuwar manzon Allah ko? Su suka karanta addini, don haka su suka sanya annabi ya rayu. Kuma babu wani dan adam da ya kai annabi iyawa. To tunda annabi ya iya, su kuma suka koyo daga annabi. Yanzu kaga dole in ana son soyayya mai tsarki, soyayya mai tsafta, a koya daga ustazai. Soyayya mai tsarki da tsafta. Ta ce annabi sallallahu alaihi wasallama nakan sha abin sha in bashi ya sha, ya sa bakinsa inda na sa bakina. Wa ata'arraqul iraqa, nakan ci ko nakan gwaigwayi kashi, gwaguyi kashi, sai in ba annabi shi ma ya gwaguya. Wa ana ha'idun, ina haila. Wa unawiluhu nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, sai in ba annabi, fa yada'u fahu ala mawdi'i fiyya, ya sa bakinsa inda na sa baki. Ai an gane ai. Kashi idan ta guiguye kashi bata gama cinye tsoka, ka san kashi akwai tsoka liƙe ai, in ta guiguya sai ta ba annabi, sai shi kuma ya ci sallallahu alaihi wasallam. Wato manzan Allah, manzan Allah ne. Ka ji matsayi irin na annabi, amma shi ake gwaigwayar kashi a bashi kuma ya karɓa ya kai. Wato annabi shine ƙarshen tawalu'u, ƙarshen tawalu'u shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ce ni zaki ba kashi ni kamar matsiyaci, ki ci kashin kuma ki bani. To an ci kashin an ba annabi Muhammadu, an bashi saboda ya gwada mata yana yi da ita. Tana haila, lokacin da mace ke haila a nan take gane kana son ta ko baka son ta. Idan ta ga nisata da irin nuna mata kyama, sai ta gane cewa baka son ta. To daga nan an samu matsala, sai a samu tamfiri, tana gudunka, sai ga aure ya ki daɗi. Amma ka nuna mata kai nata ne, ku zauna tare, a aje abu a tsakiya, ga ɗan wani abun abin nan, kana sha kana bata a baki, tana baka a baki. Eh, in ka ci rabi ka bata rabi, ka nuna komi normal. Kwanciya ce dai ba za a wuce inda Allah ya ce kada a wuce ba tunda ya hana, ko ba haka ba? To ba za a ƙetare doka Allah ba, amma za a yi guje-guje, za a yi wasa kamar dai yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi da wannan uwa tamu ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 4912, ga can cikin Muslim hadisi na 300 daidai, ya zo cikin Sahihu Abi Daud hadisi na 259, ya zo cikin Sahihun Nasa'i hadisi na 281. An samu hadisi na wata mata ta manzan Allah, uwar muminai Maimuna bintul Harith, inda za ka san wai annabi ba da guda ɗaya ke yi ba fa, a'a, shi annabi adali ne, cikakken adali. Can mun ji yayi da ummuna Aisha ko? To nan yana yi da Maimuna, Allah ya kara mata yadda. Ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yattaji'u ma'i wa ana ha'id. Annabi yakan gida tare da ni, wani lokaci ma ya kwanta a jikina, ina haila fa, amma ya kwanta a jikina ko ya kwanta tare da ni a gado. Wa baini wa bainahu thawbun, za a samu dan wani kyalle tsakaninmu, dan kyalle tsakaninmu, amma muna kwance tare. Ashe kenan baka barin gadon mace a tarbiyya ta manzon Allah ko? Baka barin gadon mace dan tana haila. Ita kuma mace ya kamata ta kula, kar ta bar jinin haila yana karni. Akwai da suke suna sa turaren almiski kamar da za mu ji nan gaba. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 295. Allah ta'ala ya ce fa idza tataharna, idan mata din suka yi tsarki, bayanun ne li ghayatil itizali, Allah na mana bayanin kololuwa yadda za a nisance su din kenan. Wato dallat ala anna al ghayata huwa inqita'ud dam, gaya shine jinin ya tsaya. Idan jini ya tsaya sai a dawo ci gaba da rayuwar da ake na mata da miji, a ci gaba da hulɗa da ake ko. Wata tahuru, tsarkaka a nan shine al-igtisalu, mace ta je ta yi wanka, mace ta yi me? Ta yi wanka. Kamar yadda aka samu hadisi, duk da dai wannan da mata na karanta mawa, to amma tun da muna kan karatu ne bari mu ji, kila karatun ya kai wa matan ko. Hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa anna Asma, lalle Asma kanwata kenan ko, kanwar Aisha, duk da wasu na cewa yayar ta ce. Sa'alat annabiyya sallallahu alaihi wasallama, ta tambayi annabi an gusulil haid, ya ake wankan haila. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi namiji ne, shi ya zo da wankan haila kuma ya koyar, sai mata suka koya, sai suka ci gaba da koya wa juna. Annabi ya ce ta'khudhu ihda kunna ma'aha wa sidrataha, ɗayan ku in za ta yi wankan haila ta samu ruwa da magariya. Ruwa da me? Da magariya. Kaga mu arewa in kai Katsina, Kano, Jigawa da dai jihohinmu na arewa ko? Ina ga magarya ba wani abu ne mai wahala can, amma nan Abuja ne ban taɓa ganin ta ba ina jin. Eh, magarya a nan ba? Eh?
Akwai ta nan.
Na'am. Eh, wato icenta nake magana. Eh, na san masu Islamic medicine suna kawo ta. In kana so yanzu da ka je kasuwa za ka samu. An gane? Wato itacen yana da kyau a riƙa shuka shi don magarya tana da amfani da yawa. Ana maganin aljanu, maganin sihiri, abubuwa da yawa. Akwai alkhairi a wajen shuka magarya. Ya kamata a ce hukuma da kanta ta sa hannu a riƙa shuka magarya din saboda amfaninta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mace za ta nemi ruwa da magarya, fatatahura, sai ta yi tsarki da shi, fatuhsina tuhur, wannan magarya tana taimakawa wajen wanke ta kalkal ta yadda ba za a samu sauran karni ba. Thumma tasubbu ala ra'siha, daga nan sai ta yayyafa wa kanta ruwa. Ana gane? Fatudlikahu dalkan shadidan, in ta zuba wa kanta ruwa ta cuɗa shi cuɗawa mai tsanani, ta cuɗa sosai, hatta ta buluga shu'una ra'siha, hatta kai cikin fata can cikin kanta. Thumma tasubbu alaiha alma'a, sannan ta ƙara kwarara ruwa. Thumma ta'khudhu firsatan, sannan ta ɗauki kyalle ko auduga, firsatan wani kutun, yani wani auduga mumassakatan wanda aka ɗiga wa almiski. Ana ganewa ko? Fatatahura biha, sai ta tsarki da shi. Sai annabi ya bata haka. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam in yana koyar da mata abin da ya shafi mata, sai ya ɗan yi musu shatale tale, ya ɗan yi musu ishara yadda za su gane. To ita da ya mata wannan ishara sai bata gane ba. Qalat Asma, ta ce wa kaifa tatahuru biha, ya za a yi mace kuma ta yi tsarki da auduga da almiski kuma da wa'ancan abubuwa? Ni dai ban gane ba. Faqalat, sai Aisha ta ce subhanallah. Aisha tana gefe ta ce subhanallah, eh, to tahiri na biha, da shi zaki tsarki. Qalat Aisha, Aisha ta ce ka annaha tukhfi zalika tattaba'ina athar dam, ko wato kaman tana ɓoye magana, ba ta so magana ta fita. Ana gane? Wato tana kasan wasu maganganun ba a yi. Yanzu akwai wasu karatu nan da na ɗan dunkule na wuce saboda kallon ba manya kaɗai ba ne a wurin, hada yara. Ana ganewa? Kuma na san su manyan suna iya gane karatun ta hanyar ishara. To wannan ma haka aka yi ta ishara. Wa sa'alatu an gusul aljanaba, ta tambaye shi dangane da wankan janaba, ya mata irin wancan bayani. Ta akhudhu ma'an ko fatutahhiru fatuhsinu tuhura aw tablughu tuhur thumma tasubbu ala ra'siha fatudlikuhu hatta tabluga shu'una ra'siha thumma tufidu alaiha alma. Duk magana ɗaya ce aka maimaita ko? Eh, faqalat Aisha, daga nan sai Aisha ta ce ni'iman nisa'u nisa'ul ansar, kai madalla da matan Madina, madalla da wasu mata, matan Madina suna burge ni, madalla da su. Idan aka ce madalla da kai, yabo ne ko zargi? Yabo ne. Ta ce madalla da matan Madina. Ka san su Aisha da su Asma da sauransu, su matan Makka ne, zuwa aka yi da su. Tsakanin Makka da Madina akwai kilomita bai gaza 400 ba. Kaga ko wanda kuke tsakaninku da su akwai kilomita 400, ɗabi'a ku da su tana iya sabawa. Muna ganewa? Ana iya samun bambancin culture kuke ko culture ɗin su da naku daban-daban. To mutanen Madina, matan Madina, culture ɗin su daban. Nan gaba za mu ji har rigima ake da su wurin kwanciya. Su culture ɗin su hatta a saduwa daban, su ma wancan nasu daban, irin nasu tsari. To shine take cewa madalla da matan Madina, suna burge ni. Lam yakun yamna'uhunna alhaya'u an yatafaqqahna fi dini, suna da kunya, amma kunya ba ta hana su yin tambaya, in ba su gane ba su yi magana. Wancan da aka ce tattabi'i na asarar dami, wato za ta bi bibi jinin kafin mace ta yi wankan, za ta dangwali abin nan me yake miski din, tana sawa a gabanta. Ana ganewa? Inda jinin ya bata ko inda jinin ya tattaba duk ta sa, tunda ba wanka take ba, ba haila take ba, ba alwala take ba, ta komai. Da aka za ga akwai dishi dishin, sai ta bi ta sassaka, yana rage tashin karni. Sannan ta zo wanka za ta wanke da shi, gashi ta sa magarya, sai ta fita kalkal. Kai, musulunci da hikima yake, addinin tsafta kenan. Wannan hadisi yana cikin Bukhari hadisi na 314, yana cikin Muslim hadisi na 332, yana cikin Sahihun Nasa'i hadisi na 551, yana cikin Sahihu Ibn Majah hadisi na 531. Thumma adana ta'ala, sannan Allah ya sanar cewa anna tatahhura shartun fi ibahati qurbanihinna, yin tsarkin mace sharaɗi ne, mace ta yi tsarki kafin a kusance ta. La yasihu bidunihi, baya halatta. Duk da wasu malamai suna ganin cewa in ta riga ta yi tsarki za a kusance ta, duk da su ma sun ce ta yi taimama.
Ta gama jini, jinin ya ɗauke, to za a iya kusantar ta in ta yi taimama a fahimtar wasu malamai. A yayin da wasu malamai suka ce a'a, sai ta yi wanka. Waɗanda suka ce ko da taimama ta yi, akwai inda za ka samu kanka ba ruwa. Mu ba muna ganin ruwa available a nan Najeriya ba? Ga ruwa ko da yaushe. Wasu ƙasan ba haka ba ne. Mutum yana wa kansa timetable ne na wanka, saboda ba ruwa a area da yake. Idan bai wa kanshi timetable na wanka ba, zai sha wahala. Dan ruwan sai ya tafi a kilomita 30 kafin ya samu ruwan sha, kafin ya samu ruwan wanka. Kaga wannan za a iya cewa ranar wankan ba ta yi ba, kuma yana da buƙatar matar shi, sai ta yi taimama sai ya kusance ta. Shi yasa wani hukuncin ba za ka fahimta ba, saboda kai a wajenka baka san haka ba. Jama'a, muna gane wannan? Akwai abin da in an faɗa mu ba za ka gane ba, saboda mu babu wannan lalura a nan, amma wani in an faɗa zai gane. Yanzu misali da aka ce wasa'ilu taharati arba'un, abubuwan da ake tsarki da su guda huɗu ne: alma'u, ruwa; aturabu, ƙasa; alhajaru, dutse; addabgu, fatar da aka jeme. Wannan su ne abubuwan da shari'a ta yadda ai tsarki da su. Ruwa, kowa ya san ruwa nan, yadda ake tsarki da ruwa ai ba buƙatar bayani. Na biyu, aturabu, ƙasa. Yanzu wani ka ce mai ka taɓa tsarki da ƙasa, zai ce a'a. To wasu ƙasashe har ƙasa ake kwaɓa a dunkule ta. Idan mutum zai je tsarki, ko namiji ko mace, sai ya ɗauka yana sawa a gaban shi don ya ɗauke danshin fitsarin, ya yi tsarki kenan. Su a wurinsu wannan abun ma ba baƙo ba ne. Yanzu mu wake yin haka? Har ma kawai za ga mutum saboda ruwa mai yawa a bohol ga yanan ko ina, sai ya saki ruwan bayi sha, wai wai yana wanke bayi, sha ba sha ya sake, saboda ga ruwan nan available kuke cewa ko ga yanan zube. Sannan me? A turabu, ƙasa. Sai ce alhajaru, dutse. Yin tsarki da dutse, tsarki da dutse, kaga ba kowa muka cika ba saboda muna da wadatar ruwa. Sai a dabbu, fatar da aka je fata. Ya ake tsarki da fata? Yanka ta ake gutsul kada kake kaman fo kwana ko a round da ita, ya zama dai kana da fata ɗaya, biyu, uku. Idan mutum za shi fitsari sai ya je da fata, sai ya ƙoƙari ya saka daidai inda fitsarin ya fita, yana ɗauke danshin fitsarin da fata, kuma sai ya dawo ya shanya fatar, ya shanya ta a rana. Idan yana jin fitsari ya sake ɗauka ya je, ita ce abin tsarkinsa. Shi sa shari'a ta yadda a yi. Yanzu kai aka ce maka fatar da aka je mai, yaran dai da aka haifa a nan Abuja farko da wuya sun san jima. Ka ce jima ko majema, sai su yi ta kallon ka. Eh, yaran Abuja. Amma dai duk wanda ya tashi arewa kuma ya shekara 35, ina ganin kamar zai san majema da jima. Eh, dan shekara 35 ya dan fi gaɗan ko? A'a, a har yanzu wasu wuraren akwai majema, kamar irin jihar Kano har yanzu akwai majema ko? Kamar jihar Yobe, kamar jihohin Jigawa. Wa'annan abubuwan jama'a an mana dubara ne muka sake su. Modernizing abun ya kamata mu yi, ba mu watsar ba. Ana ganewa? Wallahi iyayenmu jama'a mun same su akan addini, domin ana musulunci a Najeriya sama da shekara 1000. Ana musulunci a ƙwaryen Najeriya sama da shekara 1000, sama da shekara 1000 ana musulunci. Ba yadda za al'umma Islama ya zo musu kuma a ce ba su da civilization, ba su da baiwa, saboda musulunci yana zuwa muku da wayewa kai. Ana ganewa ko? Har ma ku taimaki wasu. Shi yasa da Turawa suka zo ƙasar nan, sai aka samu Inyamurai tsirara, suna sa ganye suna rufe gabansu, ko ba haka ba? Duk gaba ɗaya bai wuce irin 1910 ba zuwa 15 zuwa 20, suna nan tsirara. Ba wani abun nan ne ba, ba nesa ba ne suke su da tsaraici. Har yanzu ma ba nesa suka yi da tsaraicin ba. Amma mu fa, mutum zai saka riga da wando da malin malin da rawani. Eh, haka iyayenmu suke, saboda suna shiga ta kamala sama da shekara 1000, kabiran an kabirin. Mu mun gaji rufe tsaraici kabiran an kabirin, babba daga babba. Ana gane wannan? Akwai wanda zai rayu, in banda yanzu zamani ya kawo mu, bai taba ganin mahaifinsa ba riga ba har mahaifin ya koma ga Allah. Bayi zai je amma da riga yake zuwa. In ya gama ya sa riga, sai dai in ya zo cin riga. Akwai wanda bai taba ganin mahaifinsa ba hula ba. Ana ganewa? Saboda taka tsantsan na iyayenmu, taka tsantsan da kula. Eh, yanzu ko mutum yana ganin ya waye, shi yayi karatun zamani, yana yawo da guntun wando tsakar gidansa gaban 'ya'yansa. Ko da gidanka ne, yanzu ka haifi ɗiya ta fara girma, ta shekara 7 zuwa 10, bai kamata a ganka da guntun wando ba, bai dace ba. Ana ganewa? Bai dace ba. Akwai abubuwa da yawa alkhairi ne gare mu, kauda mana su ba alkhairi ba ne. Allah shiga da zukatanmu. So don haka wannan abubuwa da ake tsarki da su mun ji su. To.
To don haka abin da ya shafi shi wannan tsarki yake cewa ina ne wancan hadisi? Ai mun kare da shi ko? To sai Allah ta'ala ya nuna cewa tsarki baya yiwuwa dai sai da shi ruwa ɗin nan. Allah ta'ala yake cewa fa idza tataharna, idan mata suka yi tsarki, fa'atuhunna min haythu amarakumullah, ku zo musu ta inda Allah ta'ala ya umarce ku. Ai jami'uhunna min al-makan alladhi amarakumullah, ku yi jima'i da su, ku kwanta da su kenan ta inda Allah ya umarce ku, bi tajannubihi fil mahid, wato ka nisace ta lokacin take haila. Wato bayan ta gama sai ka zo mata inda Allah ya baka dama. Wa huwa al shine gaba. Wala ta'duhu ila ghairihi, kar ku ƙetare shi zuwa ga wani. Inna Allah yuhibbu tawabin, Allah yana son masu yawan tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, yana son waɗanda suke masu ainihin tsarkaka. Wannan kenan ko? To gashi mun zo wata gaba, a ɗan ya haƙuri in ba sauri ake ba, mu yi wannan aya guda ɗayan saboda ainihin fa'idata da alaƙata da wannan. Allah ta'ala ya ce aya gaba: nisa'ukum harthul lakum.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Sai ya ce A aya ta 223 cikin Suratul Baqara, Allah ta'ala ya ladabtar da mu ne, ya koya mana hatta yadda za mu kusanci iyalinmu. Allah bai ƙyale mu sai da ya koya mana. Ana ganewa? Aya za ta karantar da mu: nisa'ukum harthul lakum, matanku gonakinku ne, fa'atu harthakum, ku zo wa shuka ku gonakinku, anna shi'tum, ta yadda kuka so. Shi yasa ake so kai aure, domin idan kai aure ka huta da 'yan kame kame. Idan mutum ba auren mace ba, to duk abin da zai yi yana yi ne kawai cikin faduwar gaba ko da 'yan laɓe-laɓe. Amma in ya aure fa, zai samu cikakken 'yanci. Idan ba aure ba, ya mutum zai ga shi da ciki ya murna? Ai sai albarkacin aure ya ji daɗi, ya haihu yau, ɗiyar shiga shi za ta haihu. Duk da dai ana jin kunya, amma dai za a bugo waya a gaya mutum cewa ɗiyarka fa ta haihu, ya ta murna yana gaya mutane ɗiyata ta haihu. Idan ba aure ba yaya? Sai aure ko? Idan aka samu kila mijin yana da wayewar zamani kama ya kulun, yana iya bugo waya gaya baban shi wance ta haihu, ya gaya babanta. Eh, wayewa ce. Eh, a wayewa ce gaskiya, amma ni ban iyawa. An fahimta? Ni da nake magana da kai ba zan iya ba, sai dai a ji saƙon ta wata hanya. Amma ni in ɗauki waya in kira siriki na in ce ina, ai ba ma zai yi ba, ban iyawa tsakani na ga Allah, ba ni iyawa in ɗauki waya in ce ina wance ta ina ma za ka fara magana? Eh, yawwa. Amma in ka faɗa ma wani misali, ko wani kusa da shi, ko wani wanda za ka yi magana da shi, amma kamar wanta kana iya faɗa mashi ko ƙaninta, idan ka faɗa mashi kuma sai isar da saƙo. An fahimta ai? Yawwa, akwai hanyoyi da ake isar da saƙo, shi ma saƙon sai ya zama rabi da rabi in aka gane shi kenan. Da yake yanzu an ci gaba, za a iya yin text, tunda shi text ba a jin kunya, ko ba haka ba? An samu ainihin abubuwa na zamani. To wallahu alam. Imamu Sabuni cikin tafsir Ayatul Ahkam yake cewa fa'atu harthakum anna shi'tum, wannan kalma da kaji an ce anna ta'ati fi lugatil arabiyya, tana zuwa yaren Balarabe bi ma'ana min aina, ta duk yadda kuka so ku zo wa matan. Kamar yadda aka ce qala ya Maryamu anna laki hadha, ay min aina laki hadha. Ana gane wannan ko? Ina kika samu wannan cikin ko wannan da da ganki da shi? Akwai ka'ida, wato qa'imatan, kana iya kusantan mace a tsaye, wa qa'idatan, ko tsugune, aw muttaji'a, ko tana kishingide. Wala yajuzu an yakuna al-muradu min aina shi'tum kama fahima ba'd al-juhal. Mala ya ce ba za a ce abin nan min aina shi'tum ba, saboda fahimta ce ta wasu wanda ba su fahimci abin ba. Saboda in aka ce min aina shi'tum, to dubura tana iya shigowa ciki, so kaga nan kuma bai halatta ba. Ana ganewa? Wato an na shi'tum, ta inda kuka so, amma ya zama dai gaban za a abin nan. So an so a yi bayani a kai, amma saboda yanayin lokaci. Imamul Qasimi da ya zo fassara wannan aya cikin Mahasinu Ta'wil, nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, yake cewa rawa shaykhani an Jabirin, Imam Bukhari da Muslim su ruwaito daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda. Yahudawa sun kasance suna cewa idza atatil mar'atu min duburiha, idan aka zo wa mace ta bayanta, ta duburarta, fi qubuliha, amma gabanta aka nufa, amma ta baya aka biyo mata, sun mahamala, sai ta ɗauki ciki, ɗa zai zo ahwal. Wannan mun karanta a baya ko? Zai zo rikice ko burkice. To wannan haka suke faɗi, amma abin ba haka yake ba. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, anna shi'tum, ay fa'atuhunna kama ta'tuna aradikum, kamar yadda kuke shiga gonakinku. Ba a cewa dole gonarka sai ta gabas ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa. Wato kama ta'atuna aradikum allati turiduna an taharuthuha min ayi jihatin shi'tum, duk ta inda kuke so ku fara noma. Idan ka zo gonanka zaka fara noma, duk ta inda ka so ta nan zaka fara nomanka ko? To nan ma ta inda ka so aka zaka zo wa iyalinka. Wala wato wala tahzaru alaikum jihatun duna jiha, ba inda aka hana ku ko aka haramta muku, ko ta ina kuna iya zuwa wa matanku. Ay jami'uhunna min ay jihatin shitum, ku kwanta da matan ta yadda kuka so. Wala tubalu bi qawlil yahud, kar ku damu da maganan Yahudawa. Wannan kenan. Az-Zamakhshari da ya zo bayani cewa qul huwa adhan, aya ba da muka wuto, fa atazilun nisaa, sai shi ma ya kawo fa'atuhunna min haythu amarakumullah, fa'atu harthakum anna shi'tum, yake cewa minal kinayati latifa. Da Allah ya ce min haythu amarakumullah, ta inda, kaga ba kira sunan wurin ba, kaga wannan kinaya ce. Fa'atu harthakum, ku zo wa gonarku, kaga ba kira sunan ba ko? Yace duka wannan minal kinayati latifa, wato kawaici ne mai kyau. Ana ganewa? Wanda Allah yana kawaici ne. Wa ta'ridat almustahabba, da bijirowa irin wanda ake so a bijiro da magana, ba sai an yi ta baro baro ba kunya ba. In dai za a gane, ba buƙatar a yi maganar rashin kunya. Ana ganewa? Haka Allah yake. In dai za a gane, ba dole sai an yi magana baro baro ba, a ta kiran sunan abu da bai kamata ana kiran sunan shi ba. Eh, to kaji, kamar yadda zaka ji Hausawa madadin abin nan sai su riƙa cewa mazauna, mazauna, mazauna. Kaga ai ka san me ake nufi ko mazaunai. To duk wannan kaga za a fahimta. Yace wa hadha wa ashbahuha min kalamillahi adabun hasana, la duba ne mai kyau wanda Allah ya ladabtar da mu da su, alal mu'minina an yata'allamuha, mu'mine su koya, wa yata'addabu biha, su ladabta da su. Yake cewa wa yukallafu mithlaha fi muhawaratihim, kuma su saba da irin su wajen tattaunawa da rubuce-rubuce. Idan zaka tattauna da wani, a riƙa jin kana yin magana a cewa akwai nau'in kawaici a bakinka, kar ka zama kana yin baro-baro kenan. An samu daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa inna ibna Umara wallahu yaghfiru lahu, ya ce dan uwana, ba dan uwana jini ba, dan uwan shi sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya yafe masa, auhama innama kana hadha alhayy min al-ansari wa hum ahlu wathanin ma hadha alhayy min Yahuda wa hum ahlu kitab. Wani irin tunani ya zo mashi, zaman shi da wa'annan mutanen wannan unguwa na Madina, 'yan Madina, zaman su da Yahudawa. Su Yahudawa suna da ilimin littafi, su kuma sai suka zauna tare da mutan Madina wanda su kuma bautar gunki suke. Ana ganewa? To su Yahudawan sai suka koyar da waɗancan ilimi. A wajensu ake samun ma'alumat. Daga cikin ilimin hada yadda ya dace a kwanta da mace cikin kunya. Ana ganewa? Ba sai an mata tsirara ba. An fahimci wannan ai. Sannan ba sai an buɗe wasu abubuwa a jikinta ba, kuma abin da ake nema zai samu. Suwa suke da wannan ilimi? Su ne mutanen Yahudawa mazaunan Madina. Dalilin zama sai Larabawa na Madina sai suka koyi wannan ilimin, matansu suka koya daga matan waɗannan, sai zamana haka ake yi tare. To zu wanda ya taho daga Makka, shi kuma ya saba can inda ya baro ana keke da keke. Ana gane ba? A can keke da keke ake yi. To kaga idan ya zo nan, shi zai so ya yi yadda ya saba, ita kuma za ta so a yi mata yadda ta saba. Za a samu me? Ana ganewa? Wato na so in dunkula magana ne ku fahimta. So sai yake cewa wata rana mata sun kasance a can akan zo musu ta kwiɓi, mace kawai tana iya kwantawa ta kwiɓi a kusance ta. To ana nan a su mutanen Ƙureshawa 'yan keke da keke ne, haka suke kwanciya da mace.
Falamma qadima al-muhajirun al-madina, a lokacin da muhajirai suka zo Madina, tazawwaja rajulun minhum imra'atan min al-ansar, sai wani mutumin Makka ya auri wata musulma 'yar Madina. Fa dhahaba yasna'u biha zalika, sai ya ci gaba da yin keke da keke. Ana ganewa? Ya ci gaba da komi sai an bankaɗe. Ana gane wannan? Kuma ga yadda za a ga da ya ci gaba da yin wannan keke da keke, fa an karatu alaihi, sai ta kyamata. Shi kuma yana ga, ah, ni ba mijinki ba ne, ke ba matata bace ba, ina da yanci in yi komi ba. Wa qala, sai ta ce, inna ma kunna nu'ta ala har, mu ba a saba mana da haka ba, akan kwanta da mu ne cikin sirri, wato akwibi kenan. Fasna a zalika wa illa fashtanimni, ko dai ka yi min yadda ake mana ko ka nisace ni, amma ba za ka min irin yadda ya za ka min haka kai kuwa. Kaga rikici ya zo ko? Yawwa, saboda bambancin hadara, bambancin yanayin culture ɗinsu ko wannan culture su daban, wannan culture su daban, da yadda kowa duk abu ɗaya ne ake, amma kowa da yanda yake yi. To sai ta yi mishi inkari hatta shari'a amruhuma, al'amari ya yaɗu, ai wani da wani da shi da matar shi sun yi rigima, suna ma rigima akan kwanciya kan kaza kaza kaza. Labari ya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin Annabi ya zo ya bayani, sai Allah ya saukar da aya cewa to nisa'ukum harthul lakum, lalle matan ku gonakin ku ne, fa'atu harthakum anna shi'tum, ku zo matan ku yanda kuke so, ai muqbilatin, ko mace ko ta gaba, wa mudbiratin, ko ta baya, wa mustalqiyatin, ko mace tana rigingine, ya'ani bizalika mawdu alwalad, ya zama dai ɗa ka nufa ne ma so kake ka haihu a wannan kwanciya. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2164. An samu hadisi na Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna rajulan atamra'atahu fi duburiha, an samu wani mutum ya sadu da matarsa ta bayanta, ta dubura. Fa wajada fi nafsihi wajadan shadidan, ya ji bai ji daɗi ba. Shi Abdullahi dan Umar ya ji abin bai mai daɗi ba. Labari da har ya kai wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa anzalallahu ta'ala, Allah ya saukar da nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, ku zo wa matanku ta yadda kuka so kenan. Suratul Baqara aya ta 223. Hadisin yana cikin Takhriju Mushkil al-Athar, hadisi na 6117, da isnadi da ya zo akan ala sharti shaykhain. Har yanzu an samu hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mal'unun man atamra'atahu fi duburiha, Allah ya tsine wa mutumin da yake saduwa da mace ta dubura, Allah ya la'ance shi. Ana ganewa? Duk abin da aka ce Allah ya la'anci mutum, ka nisance shi. Allah ya tsare mu. Yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2162. Yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 4204. Allah ta'ala yake cewa fa'atu harthakum anna shi'tum wal harthu la yakunu illa fil farji. Noma da ake yi in dai ya shafi mace, dole an san a gabanta ne. Ibnu Kathir yake cewa nisa'ukum harthul lakum, ai Ibnu Abbas ya ce al harthu mawdu'ul walad, duk dai abu ɗaya ne suke fassarawa, suna ma kusan yin tawafuki ne. Ai kaifa shi'tum muqbilatan wa mudbiratan fi simamin wahid, duk yadda kuka so, ko ta gaba ko ta baya, duk dai yadda ya maku. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce i'tiha muqbilatan, ka iya zuwa wa matarka ta gaba, wa mudbiratan, Annabi ya ce ka iya zuwa mata ta baya, idza kana zalika fil farji, matuƙar a gaba ne. Ana ganewa? Ko ta gaba ko ta baya, in dai gabanta zaka nufata ba laifi. Hadisin yana cikin Takhriju Mushkilil Athar, hadisi na 6128 da isnadi hasan. So insha Allah yan uwa, nan za mu tsaya. Idan Allah ta'ala ya raya mu zuwa gobe, magana mu za ta karkata akan rantsuwa da hukunce hukuncenta. Rantsuwa, ana gane wannan ko? Kuma abu ne wanda ya shafi rayuwar mu sosai. Daga nan za mu yi bayani akan kafara. Duk da ayar kafara tana cikin Suratul Ma'ida, amma tun da an yi maganar rantsuwa, za a haɗa da kafara a bayani a ga yadda abin yake a shari'a. Da fatan Allah ta'ala ya ba mu ikon halatta kuma ya amfane mu da abin da za mu ji. Sannan wannan shekara kusan duk karatunmu zai karkata ne ɓangaren maganganu akan sakin aure da hukunce-hukuncensa. Idan Allah ta'ala ya raya mu, kwanakin da suka rage mana, insha Allah za mu shiga magana akan aure da saki, wanda yana da mahimmanci ya zama mun samu ilimi akan wannan dan ya rage mana matsalolin zamantakewa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.